Kowa za ba ma dama in dai a Kano kake. Ina zuwan filaye da yawa, ina kallon wasa, ina buga a cikinsu. Duk wanda na gani zai iya taimaka mana. Dan ko da ma ba Kano Pillars ba, akwai second team na Pillars. Kaga mun gama training ƙarfe 10, coaches sun siya sun yi ma sauran players ɗin training. A wajen za mu dinga kallo, in ka cancanta ka shigo first team, ka shigo. Shi yasa yanzu in ka zo za ka ga ba mu wuce mu 35 ba. Abin da nake so gane, ƙwallon kafa baya mata alfarma, ko ba haka ba? Duk wanda ya zo ya nuna kanshi, in dai ka iya, yanzu wa zai faɗa min ga ɗan ƙwallo, ga wanda ya iya, ga wanda bai iya ba? Ai kaga ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Kamar da muka faɗa a board meeting namu na farko, ba wani management da zai sa baki a wajen ɗaukar ɗan ƙwallo. A bar coach ya yi aikin shi. Maganan alfarma ko komai, akwai alfarma. Shi yasa muke da Pillars, muna da second team na Pillars, muna da third, muna da junior team, muna da under 15, muna da under 19, muna da under 13. In ka zo ka nuna kanka a junior Pillars, ku masu kallo kuna gani, za ku ce wancan ya yi ƙoƙari, ya cancanta a dawo da shi first team. In ka je Turai duk wannan abubuwan akwai su. Akwai player da za ka gan shi daga under 17 ko junior team. Yanzu ka duba first team, yanzu akwai yan ƙwallon under 19 ko kusan su biyar da aka upgrading nasu suka dawo first team. So in baka iya ba, ba wanda zai zo ya ce min, kamar ni yanzu zaka ce yanzu ina nan a fili, wani zai zo ya ce a'a, wancan ya iya ƙwallo, ni kuma ban sani ba. Kaga ba zai yiwu ba. Maganan wannan amma cire ta a wannan gwamnatinmu da aka shigo wannan ɓangaren. Kowa za ba ma dama in dai a Kano kake. Ina zuwan filaye da yawa, ina kallon wasa, ina buga a cikinsu. Duk wanda na gani zai iya taimaka mana. Dan ko da ma ba Kano Pillars ba, akwai second team na Pillars. Kaga mun gama training ƙarfe 10, coaches sun siya sun yi ma sauran players ɗin training. A wajen za mu dinga kallo, in ka cancanta ka shigo first team, ka shigo. Shi yasa yanzu in ka zo za ka ga ba mu wuce mu 35 ba. Register players da muna ganin za su taimaka mana. So amma magana alfarma ko wani abu babu shi a ƙwallo. In kai wa mutum alfarma yau, gobe in ya bar nan in ya je wani waje, wa zai mishi? Babu. To yanzu da mun alfarma lokacin da nake Kano Pillars, da yau zan kai wannan matsayin da nake? Ba zai yiwu ba. So ƙwallo baya mata alfarma, kuma ƙwallo baya mata ƙarya. In ka iya, ka iya, in baka iya ba, baka iya ba. Dan ba maganan kullum a ce za a gyara sai da dinga maimaita abubuwan da ake. Gyaran muka fito yi, duk wanda ya ga ba zai ɗauki wannan gyaran ba, wallahi ko ma waye ne, wallahi zan ajiye shi a waje.